Wuta. A ƙasashen ƙetare kuwa, Zelensky ya bayyana cewa an kashe dakaru 31,000 tun bayan da Rasha ta mamaye ƙasar Ukraine gaba ɗaya. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da jijibin wannan safiya tare da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. A wannan rana ta Litinin da ke za 16 ga watan Sha'ban shekara 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 26 ga watan Fabrairu na shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi, muna tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta ce har yanzu tana nan akan matsayinta ta babu gudu babu ja da baya kan ƙudurin gudanar da zanga-zanga a faɗin ƙasar na ranakun Talata da kuma Laraba. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da hukumar tsaron farin kaya ta DSS da kuma babban lauyan gwamnatin tarayya Lateef Fagbemi suka yi gargaɗi ga ƙungiyoyin sun yi watsi da shirin domin samar da zaman lafiya. To sai dai da yake magana a ranar Lahadi, shugaban ƙungiyar ta NLC Joe Ajaero ya yi zargin cewa ƙungiyar ta bankaɗo wasu tsare-tsare da gwamnatin tarayya ta yi na daƙile zanga-zangar a faɗin ƙasar nan. A wani martani na gaggawa, fadar shugaban ƙasa ta bakin mai magana da yawan shugaban ƙasar Bayo Onanuga ta musanta zargin. Ya ce ƙungiyar ta NLC tana ƙoƙarin rufe ɓoyayyar manufarta, inda ya ƙara da cewa zanga-zangar da aka shirya ta saɓa wa doka domin ta saɓa wa umarnin kotu.
To hakan na zuwa ne yayin da ƙungiyar siyasa da zamantakewar al'ummar Yarabawa ta Afenifere ta buƙaci Yarabawan da su ƙauracewa shiga duk wata zanga-zanga da ƙungiyar NLC ta shirya a ranakun 27 da 8 ga watan Fabrairu da muke ciki. A cikin wata sanarwa a ƙarshen mako dai, shugaban ƙungiyar ta Afenifere Reuben Fasoranti ya buƙaci 'yan Najeriya da su fahimci hakikanin ƙalubale da Najeriya ke fuskanta. Ya bayyana cewa gwamnati mai ci a yanzu suna ƙoƙari domin magance ƙalubale da ta gada na tsawon shekaru.
Shugaba Bola Tinubu ya kafa kwamitin bada shawara kan tattalin arziki na bangarori uku a wani mataki da ya bayyana a matsayin wani ɓangare na ƙoƙarin daidaita tattalin arzikin Najeriya. Kwamitin, wanda ya ƙunshi wakilai daga gwamnatin tarayya da kuma jihohi har ma da bangarori masu zaman kansu. Shugaban ya sanar da matakin yayin ganawa da masu ruwa da tsaki a wani taro a fadar gwamnati da ke Abuja a ranar Lahadi. Wasu daga cikin masu zaman kansu sun haɗu da hamshakin attajirin Afirka kuma mai kamfanin Dangote Aliko Dangote, sai kuma Abdulsamad Rabi'u da Tony Elumelu. Ana sa ran kwamitin zai riƙa ganawa lokaci bayan lokaci tare da bada shawarwari ga shugaban ƙasa kan harkokin tattalin arziki.
To bari mu koma sha'anin tsaro kuma a birnin Dabo, inda rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta ce ta kama mutane uku da ake zargi da yunkurin haddasa tarzoma yayin da dillalan magunguna suka fara kwashe kayayyakinsu zuwa cibiyar hada-hadar magunguna da ke Ɗangoro. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano dai Muhammad Usainu Gumel ne ya tabbatar wa manema labarai a ƙarshen mako cewar an kama waɗanda ake zargin ne biyo bayan rufe ƙofar mai ƙaramar plaza da ke Kano a lokacin da waɗansu 'yan kasuwar suke kwashe kayayyakinsu zuwa sabuwar cibiyar. Ya bayyana cewa waɗansu ɓata gari sun yi yunkurin haifar da hargitsi a wurin, amma ba tare da ɓata lokaci ba 'yan sanda suka tarwatsa su. Ya kuma ƙara da cewar an tura da ƙarin jami'an 'yan sanda domin samar da tsaro da ake buƙata yayin da ake ci gaba da jigilar kayayyaki zuwa sabuwar cibiyar.
Rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta kama wasu mutane guda uku da ake zargi da yunkurin haddasa tarzoma a yayin da dillalan magunguna suka fara kwashe kayayyaki. Idan muka bar wannan labarin kuwa, a nan kuma sabon shugaban kwamitin amintattu na ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa ACF, Alhaji Bashir Muhammad Alhatu, ya buƙaci a sake fasalta tsarin ƙananan hukumomi na shekarar 1976 da ke kundin tsarin mulkin ƙasa na shekarar 1999 domin baiwa shugabannin gargajiya da na al'umma damar kawo ƙarshen matsalar tsaro da ke addabar arewacin Najeriya. Wazirin na Dutse, wanda ya wannan kira a lokacin liyafar cin abinci da abokansa suka shirya domin taya murna kan samun matsayin, ya koka kan matsalar rashin tsaro da yankin arewa ke fuskanta tsawon shekaru. Da sai Alhatu yana da ƙwarin gwiwar cewar haɗa kai da shugabannin gargajiya da na al'umma zai tallafa wa ƙoƙarin gwamnatoci wajen daƙile wannan barazana. Wakilin Nura Haruna Mudi ya rawaito cewa mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero a nasa jawabin ya yi kira ga wazirin Dutse da ya amfani da wannan dama wajen haɗa kan ƙungiyoyin arewa da ɗaiɗaikun mutane masu kishin yankin da kuma masu murya ɗaya ga arewa.
To nan kuwa 'yan kashe 'yan bindiga da dama sakamakon wani ƙazamin fada da waɗansu 'yan bindiga suka yi a kusa da hayin Alhaji zuwa dajin wato Mun Haye da ke ƙaramar hukumar Tsafe a can jihar Zamfara. Wani ɗan yankin mai suna Muhammad Sanda ya bayyana cewa ƙungiyoyin 'yan fashin guda biyu sun gwabza fada a ranar Asabar da ta gabata, inda mutane da dama suka rasa rayukansu. A cewar Sanda dai, waɗansu 'yan bindiga daga jihar Katsina makwabciyar jihar ta Zamfara sun mamaye waɗansu garuruwa a jihar ta Zamfara da nufin yin garkuwa da mutane, amma dai fitaccen sarkin 'yan fashin Ado Alero ya wanda ɗan yankin ne ya shiga tsakani ya kuma ƙi yarda 'yan ƙungiyar 'yan bindigar su yi garkuwa da mutanen ƙauyen. Da aka tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sanda a jihar, Yazid Abubakar, ya bayyana cewa ba shi da masaniya dangane da faruwar al'amarin.
A nan kuma, bankin gidaje na tarayya ya ƙaddamar da wani tsarin gyara domin farfado da ayyukan gidaje kusan 46 da aka yi watsi da su a faɗin ƙasar nan. Bankin ya ce za a cimma hakan ne ta hanyar haɗin gwiwa da Bankin Raya Gidaje na Afirka, wata cibiyar hada-hadar kuɗi ta Afirka da ke bada goyon baya na musamman kan gidaje a nahiyar. Babban daraktan bankin gidaje na Najeriya, Shehu Usman Osidi, shine ya bayyana hakan a lokacin da ya karɓi bakuncin hukumar gudanarwar Bankin Raya Gidaje na Afirka a Abuja, inda ya ce bankin ya bada fifiko wajen farfado da gidaje. A cewarsa, ƙarfafa haɗin gwiwar zai taimaka wajen samar da kuɗaɗe na gine-gine da lamunin gidaje a faɗin Najeriya.
To a nan kuwa cikin labarin na barka da asuba, gobara ta tashi a gidan ƙaramin ministar babban birnin tarayya Abuja, Dr. Mariya Mahmud, wanda ke unguwar Asokoro a birnin. Hadimi ga ministar da Austin Olume ya tabbatar da manema labarai faruwa al'amarin, inda ya bayyana cewa gobara ta faru ne da ƙarfe 10:30 na safiyar jiya Lahadi. A cewar sa dai, gobara ta ƙone bene na farko na gidan, inda ta yi barna a wani ɓangare, amma babu wata matsala da mutanen da suke cikin gidan suka samu. Ko da yake dai ba a tabbatar da musabbabin barkewar gobara ba, amma Austin ya bayyana cewa wataƙila ba za ta rasa nasaba da tartsatsin wutar lantarki ba.
Shugaban hukumar EFCC Ola Olukayode ya ce cikin ƙasa da kwanaki 100 da fara shugabancinsa, hukumar ta karɓi ƙorafe-ƙorafe sama da 5,000 na zamba tare da ƙwato naira biliyan 60. Olukayode ya ce daga cikin ƙararraki 5,000, EFCC ta amince da guda 3,000 domin gudanar da bincike. Olukayode, wanda ke magana a ƙarshen mako a Lagos a matsayin babban bako a taron shekara 20 na wata cibiya, ya ce hukumar EFCC ta ƙwato sama da naira biliyan 60 da miliyan 10 cikin ƙasa da watanni 4 da ya fara aiki. Shugaba Bola Tinubu ya naɗa Olukayode shugaban hukumar EFCC a ranar 12 ga watan Oktoba na shekarar 2023, inda ya maye gurbin Abdulrashid Bawa, wanda Tinubu ya dakatar da shi, aka kuma tsare shi, aka kuma sallame shi daga makamin nasa.
Ƙarfe 6:09 a garin Dungurawa da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a jihar Kano, tarayyar Najeriya. A can birni Kumasi na ƙasar Ghana kuwa agogon na cewa ƙarfe 5 ne da minti 9. A dakacin.
Shugaban dattijan kasuwar Muhammadu Abubakar Rimi da kuma 'yan kasuwar Sabon Gari Alhaji Ibrahim Ɗan Yaro na taya zababben gwamnan jihar Kano murnar nasarar da ya a kotun koli, wanda kotun ta sake tabbatar da shi a matsayin zababben gwamnan jihar Kano tare da mataimakinsa Kwamarat Aminu Abdulsalam. Godiya ta musamman ga madugun ɗariƙar Kwankwasiyya, wato Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Shugaban kwamitin dattawan Alhaji Ibrahim Ɗan Yaro na miƙa godiya ta musamman ga mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf a bisa zaɓin da ya yi musu na shugaban hukumar gudanarwar kasuwar Alhaji Abdul Bashir Hussein, a bisa yadda yake mutunta kwamitin dattawan kasuwar da kuma 'yan kasuwar Sabon Gari a matsayinsa na ɗan kasuwa wanda ya samu wannan matsayi. Haka kuma shugaban kwamitin dattawan da mataimakinsa Alhaji Sadi Sani Ibrahim na kira ga 'yan kasuwar cewa da su taya shugaban hukumar gudanarwar kasuwar Abdul Bashir Hussein addu'a da fatan nasara a sakamakon irin zaman lafiya da ci gaba da yake kawo wa kasuwar, wanda a baya kasuwar ta rasa, wanda a yanzu a sakamakon zuwansa komai ya wuce, al'amura na ci gaba da gudana cikin ƙoshin lafiya. Wannan saƙo ne daga Isa Haruna Shu'ai, jami'in hulɗa da jama'a na kwamitin dattawan kasuwar Muhammadu Abubakar Rimi, wato kasuwar Sabon Gari da ke nan jihar Kano Dabo.
To.
To madalla, kada a sha'afa, labaran barka da asuba ake sha kai tsaye daga mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. Za ma kuma iya kallon labaran daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1, sannan kuma za a iya sauke manhajar mu ta Arewa Rediyo daga Play Store akan wayoyin salula. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa, shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya bayyana cewa an kashe sojojin Ukraine kimanin 31,000 lokacin da Rasha ta mamaye ƙasar gaba ɗaya. Zelensky ya bayyana cewa ba zai ba da adadin waɗanda suka jikkata ba, saboda hakan zai taimaka wajen tsara shirin sojojin Rasha. Yawancin jami'an Ukraine dai ba sa bayyana adadin waɗanda suka mutu a bainar jama'a, kuma wasu alƙalma sun fi haka. Zelensky ya faɗa a ranar Lahadi cewa yana bayar da sabbin adadin ne na waɗanda suka mutu saboda ƙaruwar alƙalman da ƙasar Rasha ta ambata.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Hukumar hana fasa ƙaure ta ƙasa kwastam ta tura jirage marasa matuƙa da kuma ƙarin jami'ai domin takaita karkatar da kayan abinci zuwa ƙasashe da ke makwabtaka da Najeriya ta yin amfani da waɗansu wurare na kan iyaka guda 1,500 da aka gano ba bisa ƙa'ida ba. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar ta kwastam Abdullahi Mai Wada ya tabbatar da manema labarai a ranar Lahadi cewa hukumar ta ƙara yawan zirga-zirga kan iyakokin ƙasar da suka haɗa da haramtattun hanyoyi. Mai Wada ya ce ci gaban da aka samu ya yi daidai da umarnin da shugaban ƙasa ya bayar ga hukumomin tsaro na hana safarar abinci daga ƙasar nan a wani mataki na ɗaukar ƙwararan matakai na daƙile matsalar ƙarancin abinci da ake fuskanta.
Gaba ta Liverpool ta lashe gasar cin kofin League a cikin ban mamaki yayin da ɗan wasa Bajik Bandijik ya zira ƙwallo a raga a ƙarin lokaci da suka yi inda suka doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da ci 1-0. A wani labarin kwaɗan wasa Pablo ya zira ƙwallon a ragar Wolves inda ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sheffield United da ci 1-0 a gasar Premier da suka
Yau da Allah sashen masana ne ya bayyana cewa garin Malam da ke jihar Kano daga Katsina za su kasance cikin yanayin hasken rana a kan ma'aunin Celsius 34, yayin da birnin Kebbi da kuma Jalingo da ke jihar Taraba za su kasance cikin yanayin zafi a kan ma'aunin Celsius 39. Idan muka leƙa yankin kudu, Owerri da ke jihar Imo da birnin Fatakwal da ke jihar Rivers za su kasance cikin yanayin cida a kan ma'aunin Celsius 30.
Marar ta yau ɗin 26 ga watan Fabrairu a shekara ta 2009, katafaren kamfanin harhaɗa magunguna na ƙasa Amurka Pfizer ya amince da sasanta shari'ar diya ta biliyoyin daloli ga mutane kimanin 200 da ake zargin cewa an yi musu gwajin wata allura a jihar Kano. Haka kuma rana mai kamar ta yau ɗin 26 ga watan Fabrairu a shekara ta 1968 wata gobara ta tashi a asibitin masu matsalar ƙwaƙwalwa da ke yankin Shelton a can ƙasar Ingila, inda marasa lafiya kimanin.